Ana ci gaba da samun martani da takun saƙa a jihar Gombe bayan zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC, wanda ya tantance 'yan takara da za su wakilci jam'iyyar a majalisun dokoki na tarayya a babban zaɓe na shekara ta 2027. Hankali ya fi karkata ne kan zaɓen sanatan Gombe ta Tsakiya bayan sakamakon da aka yada da ya nuna cewa mataimakin kwamishinan 'yan sanda Muhammad Ahmadu Deba mai ritaya ya kayar da tsohon gwamnan jihar kuma sanata mai ci, Sanata Danjuma Goje. Sakamakon da jami'in zaɓe Dr. Habu Dahiru ya bayyana ya nuna cewa mataimakin kwamishinan 'yan sanda Muhammad Ahmed mai ritaya ya lashe zaɓen, inda ya samu ƙuri'u 42,785, yayin da Sanata Goje ya samu ƙuri'a 10,425. Sai dai Sanata Ɗanjuma Goje ya yi watsi da wannan sakamako, yana mai cewa sakamakon bogi ne kuma ba shi da alaƙa da sahihin zaɓen jam'iyyar, kamar yadda yake kunshe a wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman ya fitar. Barista Mu'azu Sa'idu Kumo mai taimakawa ne na musamman ga Sanata Ɗanjuma Goje, ya min ƙarin bayani kan matsayinsu da abin da sanarwar ta ƙunsa.
Duk wannan sanarwa da suka yi gurɓataccen sanarwa ne, ba gaskiya ba ne. A saurari uwar jam'iyya, abin da za ta sanar shine sakamakon zaɓe. Saboda haka mai girma Sanata Muhammad Danjuma Goje yana kira ga magoya ba da su kwantar da hankalinsu kuma su ba da haɗin kai su saurari sakamako na gaskiya, ba wannan sa na soki burutsu na jamhuru na ƙarya na yaudaran jama'a ba.
Da yawa suna ganin rashin samun takarar Sanata Ɗanjuma Goje koma baya ne ba kawai ga jihar Gombe ba, har ma da yankin arewa maso gabashin Najeriya, saboda irin gudumawar da yake bayarwa. Alhaji Garba Inuwa a Koma Gona ɗaya daga cikin al'ummar jihar Gombe ne da suke da wannan tunani.
Sanata Muhammad Danjuma Goje da irin Aliyu Ndume da Abdul Ningi suna cikin wanda suke daga jijiyoyin wuya a arewa maso gabar. Wa'annan gwamnoni ne wanda daman yanzu buƙatar su Bola Ahmed Tinubu ya koma mulkin ƙasa, sannan a mai da ƙasar ma koma baya. In ma lokaci ne ya zo na ya tattan duka an bashi ƙofa a karya kowace gaba. Sauraka mu mutanen jihar Gombe ba mu ji daɗin yau a ce a majalisa ba irin su da ta Sanata Muhammad Danjuma Goje ba. Dan me da arewacin Najeriya baya ne da me da ma ƙasa baya.
To amma wasu al'ummar jihar kamar Malam Umar Ɗan Masani na ganin lokaci yayi da za a baiwa wasu dama a gwada ƙwazonsu domin samun ci gaba.
Dukkanin abubuwan da ake ganin sanatan Gombe ta Tsakiya yayi, to dama ya samu. Kuma shi ma wannan ɗan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar, in ya samu dama zai fiye da abin da wannan sanatan ya yi. Don haka a ganin mu Gombe Central yanzu za ta cilla daga matakin da take, za ta tafi wani mataki na gaba, dubi da cewa an kawo mai jini a jika, an kawo wanda zai iya taɓuka abin arziki, an kawo wanda zai ciyar da yankin gaba ba tare da ɗarɗar ba.
A wani ɓangaren kuma wasu daga cikin masu neman kujerar majalisar wakilai ma sun yi zargin cewa ba a gudanar da zaɓe kwata-kwata ba a jihar ta Gombe, duk da cewa an fitar da sakamako da ke nuna an samu nasara, abin da ke nuna ƙaruwar rarrabuwar kai da ake da su a cikin jam'iyyar mai mulki. Ƙoƙarin ji daga shugabannin jam'iyyar ta jihar Gombe ya ci tura, don kuwa na nemi wayoyin shugabanninsu amma ba sa shiga. Al'aminu Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.